Ta'ala ya ce na koyi kyakkyawa ga rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin son da muka yi mashi da biyar sunnar shi, domin mu samu mahita daga dukkan wani matsala wadda muke ciki. Sannan daga ƙarshe huɗuba za ta yi tsokaci kaɗan game da abin da ka faruwa na zanga-zanga ƙin hijabi a Iran. Bari kallon matsalar cewa ƙasar Shi'a ko kuma ƙasar 'yan Shi'a abin ya ka faruwa. A kalli menene aka ƙiyayya da shi, menene aka zanga-zanga har ana hitowa ana ƙonewa. Shi wannan shi'ari ne na musulunci. Dole ya zan musulmi ya nuna damuwar shi, ya nuna cewa hijabi al'amari ne na musulunci. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya zaɓi Muhammadu ya sanya shi ƙarshen annabawa da manzanni. Kamar yadda Allah ya hihita shi akan halitta gaba ɗaya, ya sanya shi rahama ga talikai, talikai gaba ɗaya, da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, har da maƙiyan shi sallallahu alaihi wasallam, shi rahama ne. Domin cikin rahama duk alkhairan da mun ka samu na ƙarƙashin ƙasa da ilmoma da ci gaban da duk wannan al'umma ta samu, duk yana daga cikin wannan jinsi na rahama da ƙin halakar da mu da jirkice mu idan an yi ta'asa, laihin da in wata al'umma ta yanzu a juye ta. To amma saboda wannan rahama ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duka sai Allah ya jinkirta, ya aiko shi zuwa ga nawayaya biyu gaba ɗaya, mutane da aljannu. A wurin mutane Allah bai bambanta ba, ya ce Larabawa ko Farisawa, a kowa da kowa Allah ya aiko annabi zuwa gare shi. Haka ma su aljannu gaba ɗaya Allah ya aiko annabi zuwa ga kowa daga cikinsu. Kamar yadda Allah ya sanya annabi abin koyi ga duk mai neman shiriya. In dai kana neman shiriwa, ka shiryu, to dole ka yi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine ƙofa Allah guda, duk mai son ya tafi wurin Allah sai ya bi ta wannan ƙofa. Idan ka kauce ma ƙofar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ba mai iya kusantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai ceto abin ba ceto, wannan da zai ceto gaba ɗai ranar tashi alkiyama, wanda shi zai ceto babba, wanda har annabawa da manzanni za su kasa, shi zai iya zuwa gaban Allah ya ma al'umma wannan ceto. Ba wai wa ga al'umma tashi ba, dukkan al'ummomi gaba ɗaya, tun daga Adamu alaihi salamu har ya zuwa Annabi Isa alaihi salamu, to har zuwa ita al'ummar shi, to zai cece su gaba ɗaya na cewa Allah ya hisabi. Annabin da yake hitila mai haske ga masu neman haske, duk mai neman haske ta wurin manzo sallallahu alaihi wasallam zai nemi hasken. Fa kullu diya'in dunahu fa huwa duhumatin. Duk hasken da ba na manzo sallallahu alaihi wasallam duhu ne. Komi kaka ganin hasken nan duhu ne. Kuma shiriya ga mai neman shiriya. Tsira Allah da aminci da rahama da jinƙayi su tabbata gare shi, abin son zukatanmu, mahitar shiriyanmu, mai bushara mai gargaɗi, wata mai haske, hitila mai haskaka duniya, babban misali ga adalci da kyautayi a cikin ɗan adam. An yi bincike a cikin ɗan adam gaba ɗai, rayuwa ta bashariya, babu wanda ya kai adalci da kyautayi kamar Muhammadu Rasulullah. Wannan bincike ba wai mu a wurinmu musulmi ba, mu a wurinmu musulmi ai haka yake, hadda maƙiya, wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u. Hadda maƙiya sun yi binciken rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sun gane ta rayuwa mai cike da adalci da kyautayi a cikin ɗan adam. Duk rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙare ta akan adalci da kyautatawa. Kuma adalcin annabi ya game kowa da kowa, da wanda ba musulmi ba da wanda an musulmin. Adalcin annabi, duk ƙiyayyar da Yahudawa ka yi da shi, idan an ka kawo ba Yahudi a kotun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba Yahudan na an da gaskiya sai ya bashi. Adalcin annabi ya kai sallallahu alaihi wasallam, an yi shari'a tsakanin ba Yahude da munafiki. Ba Yahude ya ce a ɗaga ƙarar ga shi, yana so a kai ƙarar ga wurin Muhammadu Rasulullah.
Amma bai yarda da Rasulullahi ba ne, amma dai a kai ta wurin Muhammad. Munafiki ya ce, a'a, ni ba nusan shari'ar Muhammadu, ni a kai wurin Ka'ab ibn al-Ashraf, saboda wurin Ka'ab ana ba da rashawa. Shi ko shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in kana da gaskiya a baka gaskiya. Wallahi tallahi annabi bai taba karɓar cin hanci ba, bai taba kallon wa kake ba ya baka gaskiya don matsayinka. Idan an ka durƙusa a wurin manzo sallallahu alaihi wasallama, to gaskiya ɗaya ka ba da, ka baka mahita, ko ɗan wa kake. Shi yasa alaihi salatu wassalamu bisa mimbarin shi mai girma wannan da bisa ga tabkin shi na ranar alkiyama, annabi ka cewa ku saurara, a wajen ɗabbaka dokokin Allah ni ba ni da sassauci, ba ni da sasanci, ban dibin kima kowa. Lau anna Fadima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sadakat, na rantse da Allah ko da Fadima diyan manzo diyata in ta yi sata ya tabbata ta yi sata, to sai na yanke mata hannu. Ni babu bambanci, ko ɗanwa za a zartar mashi da hukuncin Allah. Haka annabi ya yi gwamnati alaihi salatu wassalam. Kyautatawa, akwai mutanen da ba musulmi ba, saboda kyautatawa da manzon Allah ya yi musu sun ka musulunta. Ku kalli Sumamatu. Sumamatu kafiri ne, mayaƙi, ya yaƙi musulunci da musulmi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya naɗa runduna, Allah ya ba su sa'a suka kamo Sumamatu ga hannu. Da aka kawo manzo sallallahu alaihi wasallam ga maƙiyin Allah Sumamatu ga hannu, annabi ya ce to ku je ku tsare shi, amma ku ba shi abinci, kun jiya, kuma ku kyautata mashi. Ku saurara jama'a, ina masu garkuwa da mutane? Su wanga kafiri ne an ka kamo shi wurin yaƙi, amma ku kyautata mashi, ku ba shi abinci, ku ba shi abin sha. To in kai ka ɗauke wanda bai ji ba bai gani ba, kuɗi ɗaya kaka so, ka je ka hana, ka ƙi ba shi abinci mai kyau, ka ƙi ba shi ruwa, ka ƙi bari ya yi wanka, wani ma wuri ko addinin ma, to kai ba a san me za ka ce ma Allah ba in kun haɗu da shi. Duk da wasu suna ɗan canzawa, wani bai zan koda 'yan garkuwar da mutane, wani bai zan ɗaya da wani ba, don mun samu wani da ya hito tabbaci shi wanda ya bayar ga wanda aka kula da daba su, ya ce shi a babba a bugun mutane, a babbugun mutane, amma dai a yi tsaye a tsare sai an kawo kuɗi, amma a babbugu. Wasu ko kaga duk bugu akai. To maimakon annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai su hera Sumama kashi, ba bugu ba zagi. Kai da ma an ka kai mashi abinci, abin sha, sai an ka kai mashi kohi irin na talakawa. Shi sarki ne mai ji da kanshi, ya ce ku gaya ma Muhammadu ko kisa za ta kashe ni, ba ni iya shan ruwa ga wanga kohi, ni babban mutum ne. Sahabbai sun ka ce eh, sai an ka zo an ka yi dariya. Annabi ya dariya ce ina wani kana da irin kohi nasu gidanka, ɗauko a kai mashi, ku ci gaba da bashi abinci. Sai manzo Allah ya kawo mashi ziyara, ya ce ya Sumamatu, yau ga ka Allah ya kawo ka ga hannu. Ya ce haka ne Muhammad. To ka shiga musulunci. Ya ce a ba ni shiga musulunci, in ka kashe ni ka kashe mutum mai jina yanayi da yawa, in kuma ka yahe mani ka yahe ma mutum mai karimci. Sai annabi ya tahiye shi, ya ce ku kyautata mashi. Haka an kai ta yi har karo na ƙarshe. Abin mamaki, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce adiliku adiliku Sumama, kai ku sake shi, na yahe mashi. Sahabbai suka ce eh, na yahe mashi, ya wuce. Wallahi Sumamatu bai tsammanin cewa wai haka haka yake ba kuma, amma sai ya tuna manzo Allah bai saba alƙawali. Shikenan Sumamatu garan shi yana ce bayan an kai shi yayi wanka, an bashi man shahi ya shawa, Sumamatu na cewa ina ganin dai kila Muhammadu zai sa a kashe ni ne. Amma ina, ya zo ya ban kwana, an ka sallame shi, an ka bashi guzuri, ya bi hanya. Can ya hangi wasu mutum biyu na ta, ya ce to shirin da Muhammadu ya yi kenan, waɗancan su zo su kashe ni. Suka zo suka gaida shi sun ka wuce. Ya yi ta tahiya, sai da ya diba ba a biɗar shi, sai ya dawo. Ko da ya dawo ya gaida manzo Allah, ya an kai Sumama? Ya ce a wallahi ya Muhammadu, da duk duniya ban ɓoye maka babu huskar da ba nusu kamar huskarka, kuma duk duniya ba garin da ba nusu kamar wanga gari naka na Madina.
Amma a yau kam duk duniya ba huskar da nika so kamar huskarka, ko ta uwata da ubana ba ni son ta kamar kai. Duk duniya ba garin da nika so kamar garinka. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ko da ya koma suka ta an ka tarbe shi, ya ce kai ba hursuna nuzo ba, gidan karimci nuzo. Wannan shine manzon Allah, sahibul ihsan, ma'abuci kyautatawa, alaihi salatu wassalam. Babban alama wajen tausai da rahama da jinƙai, sallallahu alaihi wasallam. An kamo wasu mata fursunonin yaƙi. Annabi ya ce ku kyautata musu, ku natsan masu da zukatta, a tabbatar da sun ba 'ya'yansu nono. Har annabi ya ga wata mata cikin su tana biyan wasu mata waɗanda ba su da nono, tana ansassu tana ba su nono. Annabi yana ta kallonta. Sai annabi ya ce masahabbai, yanzu kuna ganin waccan mata na iya jefa ɗanta wuta? Ku duba tausanta ga ɗan wata. Sahabbai sun ce lalle bai yiwa. Sai annabi ya ce wallahi Allah ya hita tausai, duk tausan nan nata jikin kayinta, to Allah ya hita tausan mu, shi yasa Allah bai son mu shiga wuta, ya kawo mana annabawa da malamai su gaya mana. Akwai wani hursuna da anka kamo na yaƙi a hilin daga, wanda hukuncin shi a duk dokokin duniya ana iya kashe shi. Ba hursuna ba ne shi, ɗan leƙen asiri ne shi, ana iya kashe shi. Hursuna ba dole za a kashe shi ba, akwai zaɓi da anka bayar. Annabi na sallah, sahabbai suna bugun shi, suna neman labari. Ya faɗi gaskiya kuma su buge shi, ya faɗi abin da ba gaskiya ba. Ka san wani in an ka je an kai ta tiƙar shi a cell, to sai ma ya faɗi abin da ba haka nan ba. Ko aka je aka ci gaba da gana mashi azaba. A'a, manzo Allah da ya ji suna bugun shi sai ya kace ya ce kuna ne ku kashe shi ne? Ya gaya maku gaskiya kun ki yarda. Maganan nan ta farko da ya gaya maku ita a gaskiya mana. Sannan annabi ya ci gaba da sallah, ya waɗa cewa kafiri wani bai yarda da azabtar da wani bawa ba, ba gaira ba sabab. Ma'abuci ɗabi'o'i manya-manya, mai siyasa, ma'abucin siyasa irin ta shari'a, hiyayyen duk wani mai shiryawa da duk wani mai tarbiyya cikin talikai, mahi rahama da tausai ga duk wani shugaba, duk wani shugaban ƙasa ko gwamna ko wani basarake da zaka kawo a fagen tausan talakawa da jinƙayin talakawa, wallahi tallahi bai kai Muhammadu Rasulullahi ba. Manzon da ya ce na yi gurin duk dutsen Uhudu ya koma man zinari in rabe ma talakawa shi don in ba su, saboda bai son ya ga talaka cikin wahala. Ya kai ya ce ma sahabbai, ku saurara, duk kun kaga na zo da abu zan sa a raba muku, duk abin da ni samu na alkhairi ba zan aje ba in ƙi ba ku. Annabin da an ka ɗauko ma wata lema ba tare da an raba ganima ba cikin kayan talakawa, sahabbai sun ka kara mashi, sai ce menene wannan? A'a, mun ɗauko ta ne mu kara. An raba? Ba a raba ba, an ka hitar da humusin Allah da manzo. Sai ce kuna so Allah ya ƙona annabin ku cikin wuta? Ko ka ɗauko kayan gwamnati waɗanda ba da haƙƙi ba ku kawo mashi. Leman nan ba tana iya ja mutum bala'i ba. Da alayensa shugabanni masu tsoron Allah, da sahabbansa shiryayyu zaɓaɓɓe, da mabiyansu da kyaukyawan biya har zuwa ranar tsira, ranar sakamako, da masu biye shirya annabi har zuwa ranar mutuwa. Bayan haka, ya ku al'umma musulmi, ya ku masoya manzon Allah mai girma, ya ku mabiya sunna annabi sallallahu alaihi wasallam a ko'ina, to ku taho, lalle Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wallahi shine mahi girma, mahi ɗaukakan mutum a bisa bayan ƙasa. Yana daga cikin shugabannin da sun ka kula da talakawa, wanda ka rasa bacci don maslahar talakawa, mai daidaito, mai adalci cikin dukkan al'umma. Annabin da ya karrama mace, ya tsamo ta daga duhun jahilci. Wagga mace ya waɗanda wasu ke ƙasa suka ƙoƙarin wai su nuna musu wai musulunci ya walakantar da mace, wai a zo a yi musawa ga komi a daidaita. Da Allah ku je ku yi karatu in ba ku yi karatu ba, ku je ku karanta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ku je ku karanci irin takarimun rasuli lil mar'a. Wallahi in mace bata gode ma manzo Allah ba, to ta yi butulci. Sadda manzo Allah ya zo a kabilar su ta Larabawa, Qurayshawa da sauran Larabawa, idan za a raba gado, yadda aka zuwa da tumaki da raƙumma, haka aka zuwa da mata. A ce ma ɗan mamacin, ɗiyan mamacin, duk mai son wata ya zaɓa, mata uba ne yana so ci a jawo man waccan. A raba su, a haɗa da awaki da tumaki aka raba mata. Turbiɗe da rai aka yi ma ɗiya mace da ranta 'yan shekara 10 ko 11, a je a turbiɗe ta, gar ta je ta yi cikin banza ko ta jawo aibi ko a ribe ta, wai jahiliya suke nan. Amma annabi ya zo ya girmama mace, ya ɗaukaka mace, ya daranjantar da mace, har ya zo ce annisa'u shaqa'iqu rijal, kai da maza da mata uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma ya ilmantar da mace, har an ka samu cikin mata Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu da manyan fuqaha'u sahaba su faɗi a ce Aisha mata ce, Ummu Salma ta ce, Subai'atul Aslamiya ta ce. Har aka samu annabi ya tarbiyantar da mata, yassa makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tassa an ka samu macen da ɗiyanta bakwai ta ba da su duk sun kai shahada saboda Allah. Ta ce wallahi inda ina da na takwas da na bayar. Afara'u binti Ubaidi, Afara'u ɗiya bakwai sun kai shahada nata. Khansa'u ɗiyanta huɗu sun kai shahada. Ummu Ammara Nusaiba da annabi ya aiki ɗanta an ka kashe shi, annabi ya ce a je a yi mata ta'aziyya, ita ta zo ta yi godiya. Sai da mata sun ka kai duk wani gaya, annabin da ya wannan aiki sallallahu alaihi wasallam, annabin da yake da jinƙayi, uban marayu, uban matan da ba su da maza, jagoran talakawa, duk wani kare haƙƙin bil'adam. To in an je ga Muhammadu Rasulullah, wallahi an kare haƙƙin bil'adam, sai dai in ɗan adam ya saba ma Allah. To in ɗan adam ya saba ma Allah, ko su waɗanga masu haukar kare haƙƙin bil'adam, ba mu ga suna hukunci ba, ba mu ga Amerika tana zuwa ta kashe dubban ɗaruruwan mutane ba, ba mu ga suna wasu suna da dokokin kashi ba. Su Amerika ɗin nan da Ingila mutum nawa sun ka kashe? Ƙasa ma suka zuwa su roshe gaba ɗaya. To ai ba su za su koya mana magana haƙƙancin bil'adam ba. Kai, in ana son yancin bil'adam, a zo makarantar Muhammadu Rasulullah, a zo ga koyarwar Muhammadu Rasulullah, mu zo a shimfiɗa ga ta sarai, a hito hili a shimfiɗa rayuwa da sira ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Manfaluɗi, Allah ya mishi rahama, ce mu ba mu da buƙatar kawo mana tarihi na wasu manyan mutane, wasu shakhsiya su, wasu sarauniyoyi, wasu mai kai falana fi hayati rasulullah, cikin rayuwar manzo Allah dai to muna da duk wani abin koyi da irin tarbiyyar da annabi yayi masahabbai, har Ubangiji ya shaidi sahabbai ruhama bainahum. Da Allah yau inda mun samu wannan ruhama bainana, ai da mun samu sauƙi. Yau a ce muna tausan junanmu, muna jinƙayin junanmu, har annabi ya karantar da almajiran shi sahabbai, har sun ka kai Allah ya ba su takardar shaida, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna hihita wani akan kansu ko suna da buƙata. Taba ganin irin mutum ya zo ce zo in raba gidana in baka rabi, ina da mata biyu, guda Hindu a sunanta, guda Zainab, zaɓi wanda kaka so in baka, lillahi lillahi wahdahu. Sai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce karantarwar da annabi yayi. Mutumin da jiya shaydanul jahiliya, akwai wani sahabi da Malam Khalidu Abu Khalid ba Khalid mai littafin Rijalu Haular Rasul da zai kawo shi ya ce shaydanul jahiliya wa hawariyul Islam. Jiya shi a shaydani na koli cikin jahiliya, amma cikin kwana guda ya koma masoyin musulunci. Umairu shi cewa ya Qurayshawa kai duk ayi ta ta kare, ku zo in ina samun mai riƙa man ƴaƴana in je in yi ma Muhammadu kisan gilla a yi ta ta ƙare. Umayya ya ce ina iyawa, suka yi alƙawali, sun kai rantsuwa, sun ka je ga Ka'aba sun kai rantsuwa. Ya taso ya zo Madina yana tafa kaken ya kashe manzon Allah. Annabi ya ce ga Umairu can, amma da sharri ya zo, amma ga ku ce mashi komai. Sai da na Umar ya katsa mashi tsawa, sai ga wuƙa da halshe biyu ta faɗi. Annabi ya ce zo Umairu, mi ya zo da kai? Ce a ɗana da ka kama a ranar yaƙin Badar shi ne zo magana shi. Ya ce awa gaira zalika, Umairu, ko dai akwai wata magana ban da wani ce? Ya Rasulullah, ya Muhammadu, ita dai ce. Anya ba ku zauna da kai da Umayya ba wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza kace shiru? Yace ashhadu annaka la rasulullah, na shaida kai manzo Allah ne. To zaka yahe ma? Ina yahe maka. Ya karɓi musulunci. Ko da ya koma, an shirya fati na kisan manzon Allah, an shirya karuwai da giya. Ko da ya zo sai gashi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Ya kwashe kayan shi ya dawo Madina. Sai gashi ya koma babban masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan duk makarantar manzon Allah ita ta yi irin wannan aiki. Ya kuma soya manzon Allah, ashe ko wajibi ne mu yi koyi da wannan annabi a cikin shahin rayuwar mu, mu yi alfahari da wannan annabi, mu gode ma Allah da wannan annabi shi an rabon mu, mu bi sunnan wannan annabi, mu raya sunnan wannan annabi. To akwai wasu nuƙaɗu waɗanda wasu watan abubuwa da su ne za mu diba a cikin jerin waɗannan hudubobi. Abu na ɗaya, mu kalli alaƙa annabi da ubangijin shi, son da annabi ya kai ma Allah, girmamawar da annabi ya kawa mahaliccin shi, tsoron da annabi ya kawa ubangijin shi, da ba Allah haƙoƙan shi. Annabi bai yarda a karɓo haƙoƙan Allah a ba wani bawa ba, ko da shi ne. Da maida da dogara ga Allah, da maida al'amurra gaba ɗaya zuwa ga Allah. Idan mun ka dubi rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallama, wallahi za mu samu misalai masu ban mamaki. Shi dai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya hi son Allah bisa ga duk wani mahaluki, ko shi wane ne. Sannan ya kyautata alaƙar shi da mahaliccin shi, ya ji tsoron Allah, ya girmama Allah, kai har sai da ya ce masahabbai, ku saurara, na rantse da Allah ni ni ku jin tsoron ubangiji na, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito. Ya nisanci duk abin da Allah bai so. Shi in Allah bai son abu, bai so. Kai sai ya zama shi manzo Allah son shi don Allah. Duk wanda kake jiya maki kake, amma yanzu ka ce kana son Allah, to yana son ka. Wallahi akwai sahabbai guda biyu da suka zo za su musulunta, suka ce, to ya Muhammad, mun kawo kanmu gare ka, muna son mu shiga addininka, amma wallahi akwai sharadi. Amru, wani sharadi za ku yi ma Allah? Suka ce, mun cutata maka, mun yi maka mugunta, mun yi maka lahani, mun yi maka baƙaƙiyayya, mun yi hasadarka, mun ƙulla maka sharrin da kai baka san iyakar shi ba. To wani sharadi kuka so? Shin Allah zai yahe mana? Kai ka ya Allah ya yahe mana, kuma kai ka yarda da mu? Sai ce, haba Amru, ba ku san musulunci ya rihe duk abin da a gabanin shi ba? Suka ce, in Muhammad, wata mu cutan mu, uwayen mu su au na kolin cutata maka. Shi Amru uban shi Asi dan Wa'ila, Khalid dan Walid uban shi shine Walidu dan Mugira. Waɗanga mutane da irin su Abu Jahal su ne waɗanda sai da Ubangiji ya ce ya ɗebe masu albarka, inna kaffainakal mustahzi'in. Suka ce duk annabi ya ce babu komi, kai al-islamu yajubu ma qablahu. Suka zo suka musulunta. Wai suna ganin shin haka Khalid ibn Walid bai wata guda da musulunta ba, sai ga manzo Allah ya bashi muƙami. Khalid, zo ga wani muƙami na fagen da ka karanta ka ƙware, don shi fagen yaƙi, to zo na naɗa ka. Sahabbai, ku tashi ku bi Khalidu. Khalidu ya ce, to lalle ta tabbata, shikenan an gama. To shi in kana son Allah, annabi na son ka, kowa kake da kana son Allah. Mun ga ya ta gaida bai Yahudi, saboda ɗaya bai Yahudan nan yana son shi, yana zuwa gidan shi. Mun ga mace mai sharan masallaci, annabi rahama alaihi salatu wasalam ya ce a kai shi ya gano ta, ta rasu an rihe ta, ya ce a kai ni kabarin ta yi mata addu'a. Shi in dai kana son Allah, ba jinsin kai ka kallo ba, ba launin fatar ka ba, amma in ba ka son Allah, ko da uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi, to sai dai baka haƙƙi na zumunta, amma bai son ka. Yana so don Allah, yana ƙi don Allah, yana yarda don Allah, yana hushi don Allah. To tambaya, hal nahnu kazalika ayyuhal muslimun? Shin mu musulmi yau haka muke? Duk da maganar da muka faɗi na son mu da manzon Allah da bin mu ga sunnan manzon Allah, wai ko mun yadda da yau Mu miƙa ma Allah kayan shi, mu yadda da Allah gare shi aka dogara, shine as-samadu, ubangijin nihi da duk bukatoci. Shi wa fasara as-samadu, duk wata buƙata ka nihi Allah. Mun ko yadda da haka? Anya inda mun yadda da ga Allah aka mai da al'amurra, shine mamallakin al'amurra, inda mun yadda da Allah shine ka bayan wa ya hana, muna zuwa ga masu sihiri da bokaye da 'yan duba a cikin biɗan bukatocinmu na duniya da biɗan mulki da biɗan sarauta? Tsakaninmu da Allah, 'yan uwa, wasu musulmi suna zuwa wurin bokaye da masu duba ko ba su zuwa? Shin kasuwar 'yan diba da matsibbata da masihirta tana nan ko ba ta nan? To ina Allah mu da Allah? Da wani dalili za mu ɗauki haƙƙin Allah mu ba haƙƙin wani, mu ba wani? Mun ga fa annabin rahama alaihi salatu wassalam, wani hadisi na Adiyu, wani mai huɗuba, abin da ɗaya yayi da ya zo ya ce man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada, wanda ya biyayya ga Allah da manzo ya shiryu. Sai ya ce wa man ya'sihi ma, ya haɗe Allah da annabi cikin lamiri guda. Nan take annabi ya kwara labile ce bi isa makulta, kai tir, saurara, tir da wagga magana, ya zaka haɗa lamiri na da Allah? Sai dai ka ce kaga da Allah ya ce wallahu wa rasuluhu, Allah da manzo, sai ce a haƙu su shi an mahi cincimtar. To nan an ce an yurduhu ma, ai Allah za a koma gare shi, an yurduhu, kaga aya alqur'ani ce. Sai dai nan ka ce wa man ya asihi, wanda ya saba, don ai in ka saba ma Allah ka saba ma manzo, in ka saba ma manzo Allah ka saba ma Allah. Man yudi'ir rasula faqad ada Allah. Amma wai gama lamiri dai, annabi ya hito hili sallallahu alaihi wasallam, hili karara, duk malamai sun san wannan hadisi, duk mai karatun hadisi ya san wannan hadisi. Annabi ya ce kai ku saurara jama'a, kada ku koma rantsuwa da uwayenku ko da wasu shugabanni ko wasu manya. Duk wanda zai rantsuwa to ya rantse da Allah ko ya shiru. In ka ce ka rantse da Muhammadu Rasulullah, ka an shike haƙƙin Allah ka bawa. Wallahi inda gaban Muhammadu Rasulullah ne sai ya yi maka magana, sai ya hana ka. Diba wannan abin da an ka jehe shi da shi, tir da wagga magana taka, saurara. To da gaban manzo Allah ka ce ka rantse da annabi ko ka rantse da shehuwa ne ko ka rantse da waliyuwa ne, sai an yi maka hukunci. Allah bai ce ba, annabi ya hito hili alaihi salatu wassalam. Wani irin azarbaɓi ne zaka ƙwace haƙƙin Allah ka ba bawa, shi bawan bai yadda ba? Duk abin da zaka ce ga Muhammadu Rasulullah, shugaban halitta Allah, fa qul fihi Abdullahi rabbul makarimi, ka dai ce shi bawan Allah ne, ubangijin karimci, wato ma'abuci karimci, shi bawan Allah ne. Kada ka yadda da amma da athun nasara fi nabihim, ka hita batun abin da Kirista sun kai da'awa ga annabinsu, sun ka ce shi Allah ne ko ɗan Allah ko mi. A'a, manzo Allah bawan Allah ne, shi ma bauta ya kai ma Allah, ya da kaka sujada shi sayyidu sajidina, haka yaka faɗuwa. Da Allah ya farlanta sallah sai ce Muhammadu banda kai. To shi a shugaban masu sujada, shi a shugaban masu sallah sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, me yasa har yanzu bokanci da duba? To mun manci Allah kenan, mun koyi koyi da manzon Allah. Da wani dalili za mu karɓi haƙƙin Allah? Shi Allah shi kaɗai shike, ba shi da abokin tarayya. Mu ji tsoron Allah, mu tabbatar da ba Allah haƙoƙansa, mu girmama don Allah, mu tsare haƙoƙan Allah, mu tsare tauhidinmu da aƙidanmu, mu so da son Allah. In Allah na son mutum, ko ya yi maka wani abu, kai ka so shi. Akwai wata wilaya ama wadda Allah yana son kowa, ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ita wannan wilaya ce ta ama, to ka so mutum dan ita, ko da yana da wani laifi, zaman shi musulmi, to ka so shi ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuyi musharaka. Mu tsare haddodan Allah, mu yarda da yadda Allah, mu yi hushi da hushin Allah. In mun kai haka, mun yi koyi da annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan nukuda ta ɗaya kenan. In mun zo cikin hudubobin mu, insha Allah za mu faɗi sauran nuƙaɗu ɗin waɗanda suke sun kai kamar 10 wajen uku, manya-manyan nuƙaɗun da sai mu zo mu dubi kamar muna koyi da manzo Allah a cikin wannan ne. Daga ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, akwai abin da ke faruwa a ƙasar Iran.
Ƙasar Shi'a ko kuma daular 'yan Shi'a. Wani yana kallon cewa abin bai shahe mu ba, ƙiyayya da hijabi da faɗa da hijabi, ana ma ta ƙona hijabai, ana tsine ma hijabi, ana yi ma Allah hito na hito. Wani yana ganin to ai tun da ƙasar 'yan Shi'a ce bai dame mu ba. To abin tambaya, shin hijabi umarnin wane? Umarnin wane? Umarnin Allah ne. Cin zarafin hijabi, wa an ka ci zarafi? Wallahi waɗanga mutane yadda kaga sun hura wannan wuta ta fitina a Iran, to ko da daulolinmu na sunna yau suna iya, in sun samu dama, kada Allah ya ba su, su hura irin wannan wuta a Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya don kyamar hijabi, saboda su dai sun tsayo, in dai Allah zaka bi to ba su yadda ba, amma in zaka saba ma Allah to zo kai nasu ne. Wasu suna ganin ba su damu ba. Mu abin da damuwan mu keta alhormar hijabi, ba matsalolin siyasar su can ta cikin gida ba, ba adawa su ta cikin gida ba, ba haɗa aka yi tsakanin Sunni da Shi'a ba a Iran, duk ba shi ba ne. Yanzu wani haɗa ne tsakanin mata masu ƙin hijabi, wanda ya kai ƙasar da shekara 30 ba a yarda a ga wuyan mace ba misali. To amma yanzu ya kai mata suna kware hijabi, suna kware ƙirjinsu, suna murna, suna kuwa, Turawa suna nan suna mara masu baya. To dan mi ba su mara ma wagga bauya Allah ba ta Falasɗinu, wadda satin da ya wuce sojojin Isra'ila sun ka ci mata zarafi? Ku kalli hoton ku gani, suka kama ta sun ka buge ga ƙasa ƙatti, suka danne ta da guwawunsu. Amma ita ba Falasɗiniya ce, mustalafa ce, ita ba ta da kowa, da guwawunsu ƙatti sun ka danne ta, sannan suka sa mata inkwa, suka shishure ta, sun ka bubbuge ta. Dan mi ba su ba ta kariya ba? Ita ba mace ba ce? Ashe ita waccan Mahsa da suka ba kariya ba wai don ta mutu ba wurin 'yan Hizba ba, shi ba ne, ba don ta mutu ba wurin 'yan Hizba. Mutum nawa su sun ka kashe wurin bincike? Duk an manci abin da suka yi na ɓanna a bisa bayan ƙasa. To yana da kyau a yi hattara, abin da ya zama taɓa shi'arin addininka, kowane ne, dole ka ba shi goyon baya. Don me? Don shi'arin addininka. Kada ka ɗauki cewa abin bai shahe ka ba, a'a, wannan ya shahe ka. Kada ka ɗauki duk aiboban da ita wannan ƙasa ta yi, ko kuma wasu lahani ko wasu miyagun abubuwa ko zagin sahabba Annabi nan, duk ba shi ba ne. Abinda dai aka yi nan magana hijabi ce aka yi. To dole musulmi ya ba da goyon baya, kamar yadda su duk fasikan duniya sun hito sun ba da goyon baya. Mu a tsarin mu babu zanga-zanga, babu menene, amma dole a ba da goyon baya a kaliyan nan ta hijabi wa. To wannan mu ta mu ce. Da yadda ƙasar nan take kahin wannan juyi da sun kai, wanda duk ya ɗauko littafi ya karanta, da fan mata suke yawo. To alal aƙalli dai tunda an samu hammace na rihe jiki, an rage fitina. To kuma hijabi umarni ne na Allah. Mu kanmu nan yanzu in an kai rikici akan hijabi, suna iya tahowa su taimaka. Muna roƙo ga Allah ya ba musulunci da musulmi nasara, ya kare mu daga sharrin maƙiya, ya gafarta mu marigayenmu, ya ba mu aminci da zaman lafiya a wannan jiha. Ƴan uwanmu da an kai garkuwa da su, maza da mata, Allah ka ba su mafita. Akwai wani bawan Allah shi ma zai ya dawo gona, an yi garkuwa da shi a can hanyar Magami. To Allah ba su mahita gaba ɗaya. Marasa lahiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Akwai wani Malam Bala na gidan Abba wanda muke tare da shi ko yaushe, ya samu rashin lahiya har an yanke kafar shi. Akwai ɗan uwan Malam Adamu na Malam Sani Moriki da za a yi ma aiki yau, Allah ba shi lafiya. Akwai Magayakin Gusau, ɗan kwamitin wannan masallaci, wanda an yi mashi aiki ɗaya, za a ci gaba da yi mashi aiki a can ƙasar Indiya, Allah ka ba shi lafiya. Akwai suriki na Alhaji Umaru Haidara Ƙaura, Allah ka ba shi lafiya. Waɗanda Allah ya karɓa, akwai mahaifin darakta Faruku Gusau, Allah ji kanshi, da ɗan uwan Dr. Usman Kurya shi ma wanda ya rasu, da wasu mutanen da an ka kashe a 'Yar Tasha, da mahaifiyar ɗan majalisa Abdullahi Ɗan Sadau wanda muka yi masalla nan satin da ya shuɗe, da dukkan marigayenmu maza da mata, muna roƙo ga Allah ya gafarta musu, Allah ya sa mu cika da imani, ka yi mana muwafaqa da alkhairi. Siyasar da muka huskanta, Allah ka tabbatar mana da alkhairinta, ka sa a yi lafiya a ƙare lafiya, ka tsare mu daga fitinoni, ka taimake mu da shugabanni waɗanda kai ka san niyoyin kowa. To Allah ka taimake mu da shugabanni na gargari waɗanda za su taimaki addini, waɗanda za su riƙe adalci. Kowa zai ce zai riƙe adalci, to Allah kai kai sanin kai taimakonka muka roƙo, ka yi mana muwafaka, ka taimaka mana, ka ba mu mahita a cikin wannan ƙasa tamu.
Ka taimaka masu shugabanni masu ci a ko'ina, ka yi masu jagoranci bisa ga fuskantar wannan tsaro, harkar tsaro da ake ciki, ka yi ma jami'an tsaro jagoranci ya rabbal alamina. Ka taimake mu da taimakonka, ka tsare mu da tsarinka. Wassalamu alaikum.